Ka duba irin wa'azin da ake a Najeriya. Kaji, ka duba yadda ake faɗa shugabanni gaskiya, ko ba ka ba? Babu inda, babu wata ƙasa a duniya da malamanta suke fitowa su yi fito na fito da shugabanni, su faɗa musu gaskiya ko da daɗi ko ba daɗi, irin Najeriya. Ni ban san ƙasar ba. Duk ƙasashen duniya malamanta su fito su nuna wa shugabanni inda aka tafi nan ba daidai za a ba. Ni ban san wannan ƙasar ba irin da Najeriya. Amma shugabannin Najeriya sun yi kama da masu jin wa'azi? Eh? Ai kaga ba ruwansu ko? Amma ana faɗa. A haka mutum zai fito yana zagin malamai, yana cewa malamai ba sa faɗa wa shugabanni gaskiya. Ba haka suke faɗa ba? Wai malamai ba sa faɗa wa shugabanni gaskiya. Anya a Najeriya? A'a, ƙila ba Najeriya kake ba, kuma ƙila ba Najeriya kake magana ba, amma in dai Najeriya ne ana faɗin gaskiya. Idan kai magana wai sai mutum ya ce Sheikh Sani Yahaya Jingir. Wato akwai abin da mutane ba su sani ba. Sheikh Sani Yahaya Jingir, ku ba shi uzuri. Sheikh Sani Yahaya Jingir, ku ba shi uzuri. Kai, ba shi kaɗai ba, musulmin da yake Filato, duk Najeriya ba inda ake takurawa ɗan adam irin Filato. Duk Najeriya ba inda ake takurawa musulmi irin Filato. Babu abin da ake yi da musulmin Filato. Ba a ba su mataimakin gwamna, ba a ba su sakatare, ba a ba su mukami, saboda lalacewar Filato fa. Federal government tana da jami'a a Filato, sai ta turo wani musulmi ya shugabanci jami'ar. Wai mata ne suka fito tsirara suna ɗaga ganye, ba su yadda musulmi ya zama shugaban jami'ar federal ba. Ba jami'ar jihar Filato ba, jami'a ce ta federal government, amma ba su yadda musulmi ya zama shugabanta ba saboda bala'in ƙiyayya da musulunci. Kuma wai a ce ana so a zauna lafiya. Ai wallahi matsalar jihar Filato an san inda take, ba za a yi maganin abin ba ne kawai, amma an sani, kowa ya san gaskiya. Sheikh Sani Yahaya Jingir da kuke magana, Sheikh Sani Yahaya Jingir da yake cewa Muslim Muslim, shi fa yana yi ne ba waɗancan haushi, kuma iya fahimtarsa ce kenan. Shi kawai ya nuna wa waɗanda ba musulmi ba na jihar Filato izzan musulunci, amma ba abin da yake nema, kuma a gwamnatin ba abin da yake samu. Zaton da ake yi, zato ne ake yana samun wani abu, bai samun komi, kuma ma abubuwa da yawa ba a yi da shi. Amma shi yana yin haka ne don abin da ke zuciyarsa da waɗancan mutanen. Ya kamata ka fahimci haka, tun da kai ba Filato kake ba, maganar da Sheikh Sani Yahaya Jingir yake ba za ka gane ba. An lura? Ku ba shi uzuri, wannan dattijan ku ba shi uzuri. Shine fa dattijan da ya je filin idi, kuma filin idin da ya je mallakin musulmi ne, kuma gwamnati ta san zai je, kuma gwamnati ta san zai yi sallah, amma aka bari aka kashe mai mutane sama da mutum 70. Aka nuno bidiyo ana cin namansa, an gasa ana ci. Ba a yi wannan a ƙasar nan ba? Duk abin da dattijan nan ya fito ya faɗa, ai kwa ɗaga mashi ƙafa. Muna ganewa? Kwa ɗaga mashi ƙafa. Amma mutane sai su yi ta zaginsa, ba su kallon alkhairinsa. Kamar yadda kowa ya sani, alhamdulillah, ni ai an san ba abin ɗinsa nake ba, ko ba haka ba? Fahimtarsa daban, tawa daban, amma ni ina girmama shi kuma ina girmama fahimtarsa, kuma na san ba da gangan yake yi ba. Sannan yadda kake gani, bari in gaya mana wani abu. Yadda waɗannan kake ganin ba su da kirki, waɗanda ke neman kada sun su ka nuna min kirkinsu. Ina kirkin nasu? Ni dai ina cikin waɗanda suka dafa masu. Ni to tun daga lokacin da aka yi wancan abun ya watse har inda yau, ba mutum ɗaya da ya taɓa cewa yanzu me ake ciki, kuma ya za a yi, ta ina kuma za a sake bullowa. To yanzu za a ga sun dawo, tun da yau gwamnati ta ba da dama a fara kamfen. Aina wane ne ba sun buɗe kamfen ba, za su dawo. Sun buɗe yau ko? To waɗancan ɗin ma za su dawo. Kasuwar buƙata ta buɗe. Kun fahimci abu? Wato duka ba ka iya nuna wani bambanci, tunda mu dai ba mu gan shi ba. Idan akwai mutum sama da miliyan 6 da suka zaɓe ni, ya nuna ina da masoya ba kaɗan ba, ko ba haka ba?
Waɗanda suka zaɓi lokacin zaɓen can, waɗanda suka zaɓi Atiku sun wuce miliyan 6.5. Ku je ku duba sakamakon zaɓe. Jihohin nan da suka zaɓi, aƙalla na zagaya jihohin nan ce jama'a na gode muku. Ko ba ka ba? Ba a yi wannan ba. Halin da mutanen suke ciki, inda wata hanya da zan taimake su, ko da da zuwa ne in ce sannunku, na je in ce sannunku, duk ba a yi ba. So ka gaya min bambancin na yau da wanda kake abin nasu gaba ɗaya sai karya maka gwiwa. Mutane dukkan ku da yawa duk ba kuna tambaya na ba, to yanzu ina za a yi? Ni man ce ban sani ba. Ko ba ka ba? Mutum ya kira ya tambaye ni daga wuri ce to yanzu ina za a yi? In ce ni ba ban sani ba. So da ban ga wani abin da za a yi din ba. Wannan yanayi wallahi ba mai iya kwatan mu sai Allah. Waɗannan mutane ba mu a zuciyarsu. Kuma kai ka ce daga mashaya ɗaya suka sha. Kusan dai ni dai bambancin a zahiri ban gan shi ba. Kuma na yi mamakin irin wannan mu'amalar. Irin wannan dai mu'amalar. Kenan ba al'umma ba su da daraja a gunku sai ranar da kuka tashi nema a wajensu. Ba shi ne ba? Na faɗi wani abu a shafi na, wasu mutane suka yi mun ca. Na ce a'a, shafi na ne, waya ta ce, ra'ayina ne, fahimta ta ce. In na saba maka kai ma je ka shafinka ka saba mani, ba matsala. Duk ɗan siyasa, ina maimaita wannan, duk ɗan siyasan da ba na iya ɗaukar waya in kira shi, ya ɗau waya mu yi magana in gaya mai kukan jama'a na, to ba zan iya zaɓar shi ba kuma ba zan iya cewa a zaɓe shi ba. Yana fahimta ta kenan. Eh, in dai ni ba zan iya kiran ka ba, yanzu akwai wanda ba su zama gwamnonin ba fa, takara suke yi, amma ba a isa a kira su a waya ba. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Ana ganewa? Akwai waɗanda gwamnoni ne, gwamnoni ne, amma ana iya kiransu a waya a yi magana da su. Akwai waɗanda ba su zama gwamnonin ba, nema suke, amma ba a iya kiransu a waya a yi magana da su. Idan ba a iya kiran ka a waya a yi magana da kai, a faɗa ma koken al'umma, tun baka zama gwamna ba, radda ka zama an shiga uku. Wannan ita ce gaskiyar magana. Jama'a kun lura? Yanzu yau misali a ce mun ce ku zaɓuwa ne, sai kuka zaɓe shi, al'amura ba sa tafiya daidai, ƙila za ku sa rai mu kira mu ce musu ga kokenku, ko ba haka ba? To sai ya zama na wannan ƙofa an toshe ta. Nakan ba ku misalin mu'amala, kyakkyawar mu'amala ta wasu gwamnoni. Akwai mutumin da ɗabi'arsa ba mai ba mutane kuɗi ba ne, ɗabi'arsa kusan ma wani abu ne a bayyane, amma yana da kyakkyawar mu'amala. Wallahi gara mutum mai mu'amala da mai ba da kuɗi. Mai mu'amala ya fi mai ba da kuɗi. An lura? A ce wane yana da mu'amala. Nakan ba misali da gwamnan jihar Nasarawa nan, Injiniya Abdullahi Sule. Ba ni kadai ba, mutane da yawa, amma ina faɗin na kaina. Idan kai text zai reply, in ka kira a waya zai ɗauka, za a yi magana da shi, kuma za a mai koke, kuma zai saurara. Daga ciki akwai gwamnan jihar Gombe. Wa yake? Yanzu na faɗe shi. Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya yana daga cikin sauƙin da Allah ya masa. Za a kira shi a yi waya, a tattauna da shi, a yi raha da shi, a yi hira da shi, a yi magana da shi, a koka mai in akwai kuka. Jama'a mun lura? Daga ciki akwai gwamnonin da ba a iya kiransu. Ba na so, tun da zargi ne nan, ban so in kira su, ba su da daɗi. Akwai wanda suna da kyauta amma ba su da mu'amala. An lura? Ba su da mu'amala. A ce ka ai wani bai ganuwa. Ana so a koka mai kukan jama'a, matsala gata, amma ya toshe duk wata ƙofa da za a kai gare shi. Buɗe ƙofa, al'umma ta kawo gare ka a matsayinka na mai mulki, reps, a matsayinka na senate, a matsayinka na gwamna ko wani mukami, taimakon kanka kake yi. In ka buɗe ƙofa ana ganin ka, cinye ka za a yi. Don haka jama'a, ku daina zargin malamai, wai malamai ba sa ma shugabanni wa'azi. Wallahi a Najeriya dai ba gaskiya ba ne. Ba zan ce 100% ba, Amma ni a sani na ban san wata ƙasa ba da ta kai Najeriya yi wa shugabanni wa'azi, ban san ta ba ne. Abubuwan da muke fitowa muna faɗa, inda Saudiya ne da ba mu daɗe a ɗaure ba, ko ba haka ba? Da ko labarin mu ana ji, kila ma da an rataye ni. Eh, Saudiya fa ƙarshen musuluncin kenan. Da Saudiya ne muke yin maganganun da muke yi, da sauran ƙasashe ma faɗa ake yi, ana faɗin. To kaji, kuma ba ko da yaushe ba ne faɗa da gwamnati yake da riba, ba ko da yaushe ba ne. Ba zai yiwu a tafi da gwamnati ba 100% ba. A'a, suna zalunta al'umma, dole a faɗa masu, a ce al'umma na shan ɗan karen yunwa, al'umma na shan azaba, akwai talauci, akwai rashin karatu. Yanzu abin da ya faru a jami'ar jihar Kaduna, a ce sama da malami 200 ya bar koyarwa, ba mu san me ya faru ba, amma wannan ai ganganci ne da ilimin yara. Duk ƴaƴan mu na nan na karatu ba. Kuma laifin na federal government ne, ba na gwamnan Kaduna ba ne. Kar ka zargi gwamnan Kaduna. An lura? Ka je dai ka ƙara bincike da kyau. Ga ƙa'idar da aka yi da gwamnatin tarayya, ga tsare-tsaren da aka yi, sun ƙi cikawa. Malamai sun ce sun bar aiki, ba wai yajin aiki ba fa, sun bar aiki. Malaman jami'a wanda suke da wahalar samu, ya kamata a samu haka? To yanzu wannan abin in ya taso, ba dole ba ne a fito a yi magana? Dole a fito a yi magana. Jama'a, an lura? Inda kuma gwamnati ta kyauta, ta yi abin da ya dace, za a yaba mata, kamar yadda aka ji na yaba ma wasu mutane ɗazu, ko ba haka ba? Saboda ƙarfafa su, wannan shine adalci. Daga ciki akwai wasu kurakurai da muke yi kullum. Shi talaka yana tare da opposition, ba fa ko da yaushe ba ne opposition mutanen kirki. Ba nan ƙasar ba ne aka ce mana menene sak, menene, wace jam'iyya ce ma lokacin, menene? Okay, wannan APC ce, ba waccan. Akwai wanda Buhari ya taɓa yi, ita ma ba ce sak ba, aka zo aka ce APC sak. Don Allah, da aka yi APC sak, ba a ɗauko kara da kiyashi ba? Eh, kuskure ɗan siyasa da yake ce maka APC sak, yana so ne 'yan jam'iyyarsa su riƙa mulki, shi yana samun wani abu jikinsu. Haka ɗan PDP yake, haka ɗan APGA yake, haka ɗan kaza yake, ɗan ADC, duk haka suke. Kada ka yadda da sak, ka yi aiki da hankalinka. An lura? In aka zo zaɓe yanzu, ba jam'iyya adawa ba ce ta ci zaɓe a ina ne aka yi zaɓe kwanan nan? Ina ne? Osun, can Yarba. To Osun, ko ba haka ba? Su karkace wai sai jam'iyya abin nan, kai kullum kana tare da opposition ko kuwa kana tare da ruling party. A'a, wane ne suka tsaye da mutumin kirki? Ka zaɓi mutum, ka bar batun jam'iyya. Mutum nawa aka zaɓa a jam'iyya ya barta ya koma kuma mai mulkin? Eh, mutum nawa aka zaɓa a jam'iyya adawa suka ci zaɓe, suka bar jam'iyya adawa suka koma mai mulki? Ya nuna ba ta ko suke yi ba. Ya kamata dai ku dawo cikin hankalinku, ku daina zargin malamai. Ni ban taɓa ganin inda mutane ba su godewa abin da malamai suke musu. Malamai suna ƙoƙarin nemo al'umma haƙƙinta, amma malami yayi kaza, wane kaza yayi kaza, malamai sun zama munafukai, malamai sun zama 'yan duniya. In dai kana so sai mun tafi tsirara za ka yi ba mana, malam ba nan da za ka yi ba mana. In kana so sai mun zo, misali a ce ana yayin mota, malam ya hau keke yana yawo, a kai ma kasan ba haka zai ba, ko ba haka ba? Ai matalauta su kansu matalautan ne, ai tunaninsu matalaucin. Ka je ka ga limami a Saudiya, ka ga liman gwanin sha'awa, malam mul mul mul. Gwamnati ta yadda aiki yake yi, inda yake tsare mata tana ɗaukar nauyinsa. Amma mu wallahi baƙin ciki ake yi a ga malami da riga. Kwanan baya ina duba riguna na, irin wannan rigunan na duba, kaso 90% waɗanda cikinku da yawa ɗalibai duk ku kuke ba da riguna. Wani ya ɗinko riga ya baka, gobe ka sa kuma wani ya ji haushinka, wani ya baka, wani ya ji haushinka, kuma duka cikin mabiya. Abin mamaki, kila kuɗin ɗinki ka biya, wani ma ya haɗa ma da kuɗin me, kuɗin ɗinkin. Na san gwamna da ya ɗinka wani malami riguna 50, abokinsa ne tun suna da Suna karatu. Ya zo ya zama gwamna, abokin malamin har yanzu suna tare. Ya ɗinka mai irin wannan riga da wando da malin malin, ya mai set 50 ya bashi da huluna. Yanzu malam za a gana fitowa fesa a ce, eh, malaman yanzu ba tsoron Allah. Ko ba haka ba? Ba tsoron Allah. Yanzu inda gwamnan nan ya shawara, kila kayan nan on contract ya bayar, da kuɗin ya ba malamin sai ya fi amfana. Kila hulunan nan an ninka kuɗin su 10, da tattara kuɗin ya ba malamin sai ya fi amfana, amma da wuya ya bashi. Ka san da wuya su baka abin da zaka ci gaba, sai da baka abin da zaka cinye gobe ka dawo. Ba haka tafiyar take ba? Su baka abin da zaka cinye gobe ka dawo. Can ana dukan ka, nan mabiya na dukan ka. Jama'a, mu gyara wallahi.